Mu saurara ga tambayoyi da aka gabatar, za mu yi ƙoƙarin shigar da su na rubuce tukuna insha Allah ta'ala. Wannan yana tambaya, daga ina ne ake fara haɗa sahu? Ana fara haɗa sahu ne daga dama. Idan ya kasance jama'ar da suka zo masallaci ba su da yawa, za su tsaya a tsakiyar masallaci ne, liman kuma ya wuce inda zai limanci, sai ya zama kenan suna wato bayan shi, shi kuma liman yana gaba amma daga tsakiya. To a wannan lokaci idan wani ya zo, sai ya dubi wane ne mutum na ƙarshe daga ɓangaren daman liman, sai je ya tsaya nan. In wani ya sake zuwa shi ma haka, in wani ya sake zuwa shi ma haka, har sai ya zama an cike dama, amma ba daga bango ba kenan. Misali a ce mutane uku ne rak, liman yana tsakiya. Idan mutum na huɗu ya zo, to ba bango zai koma ba, a dama da liman ɗin, amma daga jikin wannan mutum na ƙarshe. Haka na biyar, haka na shida, har su cike wannan ainihin sahu ta dama. Sannan sai kuma a zo hagu da liman sai a cike. To kun ji yadda za a mu'amalanci wannan sahu na farko wanda ga yadda ya samu kanshi a ciki. Amma in tun farko jama'a sun kasance daga inda liman yake za su iya cika ɓangaren dama, to sai su cika ɓangaren dama, sai zama giɓi yana ɓangaren hagu kenan. To duk wanda ya zo sai ci gaba da cike ɓangaren hagu. To kun ji yadda za a mu'amalanci sahun farko. Shi kuwa sahu na biyu, magana ƙwaya ɗaya ce a kan shi, ita ce wanda biyu ya zo sai ya koma can dama da liman, dama da masallaci, shi kaɗai ya je ya tsaya. Ko da ba a ƙarƙare sallar shi kaɗai yana nan, haka ɗin daidai ne, saboda ba shi ne ya ƙaddara wa kanshi haka ba, yanayin da ya samu kanshi ne ya tsaye da shi a haka. Hadisin da annabi yake cewa babu sallah ga wanda ya tsaya a bayan sahu shi kaɗai, yana magana ga inda zai shiga a gaba, sai kuma sai je ya samu wani wuri sai ya tsaya a baya, wannan babu sallah gare shi. A ƙarƙashin haka muka ce waccan sallah ta ainihin waɗancan mutane da suka tsaya a bayan wancan sarki ba su da ita, saboda ga inda za su ci kenan, amma sai aka ce sahun na mai martaba ne. To amma babu inda hadisi ya zo a ƙarƙashin haka. Kun ji wannan jama'a? To na farko kenan. Idan kun fahimci wannan, to hadisi ya tabbata game da cewa babu sallah ga wanda ya tsaya a bayan sahu shi kadai. Amma me ma'ana hadisi? Ita ce abin da muka faɗi. In ya zama a gaban shi akwai inda zai shiga, amma in gaban shi babu inda zai shiga, sai tsaya shi kadai a bayan sahu ya sallah, sallah shi ta yi. Akwai wata riwaya ta wannan hadisi wadda ta zo a cikin littafin Mu'jam Tabarani Kabir, amma isnadin ta mawdu'i ne, riwayar ƙarya ce, da take cewa wai me yasa ba za ka fusgo wani ku haɗu ku biyu ba? Wannan hadisin fusgowa bai tabbata ba, riwaya ce munkara, Allah ya kiyaye mawdu'a. Don haka kun ji wannan jama'a. Amma dangane da mata fa, idan za ku kasance maza ku biyu za ku yi sallah, mata kuma za su kasance su biyar, to za su kasance a can bayan ku ne. To idan mata suka haɗa sahun baya, sai ku kiyaye kamar yadda muka faɗi. Idan sahun nasu ƙwaya uku ne ko ƙwaya biyar, to wanne ne na ƙarshe daga can ƙurya ƙarshen dama? To daga nan za a fara sahun mata. Haka za ta yi ta tahowa, haka za ta yi ta tahowa, har a zo ga sahun da yake shine na farko a cikin sahunsu, to shine na ƙarshe a wajen cikewa. Don haka daga baya ya kamata mata su haɗo sahu, maza kuma daga gaba. Na san wannan matsala ce wadda mutane sun daɗe suna ta taɓurza a kanta, amma ku je ku karanta bayanan nan da ne a cikin littafin Fathul Bari, mujalladi na 2, a inda Imam Bukhari ya kawo babin safu a sallah, da kuma littafin Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunna. Wannan yake cewa dangane da umarni da daidaita sahu, ya keɓanta ne ga liman ko har da ladan? Wato wani lokacin akan ji ladanai.